Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A labaran namu na yau za ku ji cewa rahotanni sun tabbatar da cewa Iran ta aika mutum shida lahira bayan fito na fito da jami'an tsaron Iran. Dakarun Iran sun kashe mayaƙan ta'addanci guda shida a wani sumame da suka kai a yankin kudu maso gabashin ƙasar a ranar Asabar, inda suka bayyana cewa mayaƙan na cikin wata ƙungiyar ta'addanci da ke da alaƙa da abokin gaba na Iran, wato Isra'ila. A yayin musayar wutar mai tsanani da 'yan ta'addan a lardin Sistan Baluchistan, an kashe mutane shida daga cikinsu sannan an kama wasu biyu, inji hukumar dillancin labaran gwamnatin ta Iran ta naƙalto wannan labari ne daga hukumar leƙen asirin ƙasar. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun dukkanin abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.